Wanda yake bakin ciki da manzon Allah shi ma za a gani a fuskarsa. An lura? Ka san bayan ba mun sha yin birthday na Sheikh Turi ba ko? Yawa, ya kai ganin fuskar mu'mini ranar wunin birthday? Akwai wani da ake yi a samu farin ciki da saraha a zuciya wanda ya wuce a zo a yi birthday na Sheikh Turi tunda aka yi waƙiya? Ba ma wani taro wanda ya kai ta. Me yasa? Sunanta yawmul bushara, yawmul surur, yawmul farh, yawmul liqa al ahibba ala habibihim hu Muhammad Muhammad Turi. Ko baka lura ba? To shine za ga farin ciki a fusakun masoya. Bishara ake fa lokaci guda. In kaga mutum a wajen ya kwansare yayi kamar zai hau bori, masoyi ne? Kaga bishara ce ake. An lura? To daɗa wannan kenan abin da ake taɗi a kai. To yanzu kuma mun samu canji na ita birthday ko? Yanzu aka je za a birthday, muminai yanzu za a gani a fuskar su kuma. Su kuma wa'ancan da masu bakin cikin su ne za a dinga saraha. Maƙiyin mu an tabbatar ba shi. Allah ya wallahi shi yasa yanzu ma kaga da mu ake yi. To yanzu ba birthday bace ba, yanzu taro ne za a yi na taya maƙiya murna sun ga bayan maƙiyinsu. Wannan shine abin da zai faru. Saboda haka mai haƙuri sai ya daure ya je. Wanda ya san kuma ba zai haƙura ba, kakka je ka jawo magana a ce ai kaza. An lura? Maƙiya ne za su yi taro su yi farin ciki sun ga bayan maƙiyinsu. Ba shi yanzu. Ku zo mu yi murna. An lura? Yawwa. To alhalin a yanda aka siffanta mana cewa juyayi ne ake samun lada. Ko in mutum ya ba shi a duniya in ya shahada kamar Imam Husaini, ai juyayi muke hada kuka ko? Yawwa, sai a samu lada. To amma wani ya ta murna ce ya kai kashe shi aka yi a Karbala, yana ta murna, zai samu lada shi ma irin na masu juyayi. To kaga akasi kenan. Saboda haka kar mutum ya je ya taimaki masu sabo su sabo, kuma kirawo kai ruwa ne. In mutum ya farin ciki an ce masa Malam Turi baina, to rayuwarsa fa za ba ta yi tsawo ba, ba fa zai samu biyan buƙata a duniya ba. Shi ma bai da bambanci da makasa. A tambayi sojoji wanda suka kashe-kashe a Zaria, wani hali suke ciki? To in suna nan, to idan mutum shi ma yanzu ya yi sainin, shi ma fa ya shiga ciki, ko baka lura ba? Yawa. To saboda haka wannan shine abin da yake faruwa a yanzu. Bushra tana sa farin ciki a fuskar wanda ake a bushara in ya ji daɗin abin da aka yi masa. An lura? Idan kuma yana baƙin ciki ne, mahasadi ne, aka ce ai abokinka ne wane an sa masa rana, Alhaji wane ya biya masa sadaki, ƙila kafsa ake yi ma, kana so ne a ce ya gaza sai ka zo ka biya, ka tafi neman kuɗi in kes. An ce da ya kasa kawai ka kawo kuɗi za a ɗaura aure. Sai aka kira ka aka ce an biya man masa sadaki, an ba shi 500,000 ma yanzu zai ɗan ƙara. Wanda aka yada bishara ya shi da yake jira a ce ba wannan mutum ya kasa, kaga zai farin ciki, zai baƙin ciki. To irin waɗannan abubuwan su ne. Ba sai na tsawaita mana magana a kai ba. In Allah ya kai mu lokacin da za a yi shi wannan program, in mutum ya je zai gani farin ciki na ba an ga bayan maki. Haka shine abin da ya faru. To shine mu muka ce mu yayi ne aka ce mun yi za mu samu lada, amma ba za mu taimaki makiya su farin ciki akan ganin bayan wanda suka ɗauka a matsayin maƙiyinsu ba. An lura? To wannan daɗa shi ne. Na san akwai lokacin da su sai suka yi magana na wannan bidiyo da aka yaɗa ko har ake cewa ake ta abubuwa kala-kala. To akwai nan karama sai ɗin da ta fita a ciki. Wasu mutum huɗu suka haɗu suka yi wani abu da ake kira da waƙa. Ko ta'aziyya sai kira ta, ko ita ma ana irin munna ce dai Allah alam. To dai da ala akalla daga cikin wayanda suka yi wannan waƙa su huɗu, wani a cikin sa ma ya rubuta waƙa ya ce ya ajiye ta, in sai ya fito zai karanta ta, cewa ashe sai ya fito zai yi ta a gaban Malam Zakzaki, cewa Malam Turi ya sha bullet a banza, munafiki ne shi, ba shahidi ba ne, yanzu zaka yana wuta. A cikin hudun da suka yi wannan waƙar da sai ya ce ana batu na shahada Malam Turi, wasu sun ce wai bai shahada ba. Sai na ji tsidin wannan ɗin yayi, na ce ah, yanzu yana waƙe shi ne a shahidi har yana roƙa masa rahama. Na ce ka lalle wannan karama ta sai ta bayyana. Ya rubuta waƙa fa ce Malam Turi ya sha bullet a banza, ai dama sai da ya ce akwai wanda za su sha bullet a banza. To yana cikin wanda suke wannan waƙa, amma ba zan gaya muku sunansa ba, yana dai ciki shi ya sani. Kuma waƙa har yanzu tana nan a ajiye in dai ba ƙone ta yi ba. To yanzu ya yi waƙa ya ce masa shahidi, karama sai bata fito ba. Alhamdulillah.
Ka gani? Sai kuma wanda a cikinsu shi ma mutum biyu ne, shi ma akwai ɗaya, shi kuma lokacin da aka yi waƙiyar Zaria ya dinga yawa yana cewa shi yanzu ya rasa inda zai sa kansa. Yanzu ya je ya zaƙi, an san shi ya yi fice a wannan harka ta Sayid, ashe ba mai ɓullewa ba ce. Yanzu yana nadama ya aka yi ya yi fice aka san shi ko ina. Saboda haka shi yanzu bai ma san inda zai sa kansa, bai san ma inda zai je ya rayu ba. Aka ce wani dan uwa ce masa ai malam Zakzaky yana nan saboda yana da aikin yi, bai gama aikinsa ba, kuma wallahi ba zai mutu ba. Sai da ya ce aka kashe Imam Hussein kuwa, ko shi malam ko shi sai Zakzaki ya kai Imam Hussein ne, ko baka lura ba? Har lokacin da aka faɗi cewa an ga sai ɗin nan da shi dan waya buga masa ya ce waye ne kana da labari su Professor Dahir Yahaya sun je sun ga sai dama yana daga waya ce to yan fitina da me aka zo yau kuma? Sai ya ce masa kana da labari su sai Dahir Yahaya sun ga sai? Sai ce ina wa ya gaya ma ku dai ba ku rabu da fitina. Sai kashe waya. Can sai ga hotuna sun bayyana tsandum, sai kuma sai yi waƙa kaza kaza, ba zan faɗi waƙa ba, an lura. To har da shi kuma yanzu da ana da ya ce mana yan fitina ne a can mun ce sai da yana nan bai gama aiki ba. Da sai da ya bayyana ya suka dawo batun abin da ya shafi na su shak. To har da shi a cikin wanda suka yi waƙa su ma suna girmama malam Turk. Wannan ai an ci gaba ko? Kuma a lokacin akwai wani ɗaurin aure da za a yi na wani ɗan uwa ya kawo ɗaurin auren Marcus. Aka kira shi aka ce masa ka zo ɗaurin auren ƴan gidan wani a Marka ake. Sai ce ai shi bai zuwa gidan maƙiyinsa. An lura? Tun kan fa waƙiya. Shi ba zai zo gidan maƙiyinsa ba. To yanzu har da shi kaga ake waƙi ana cewa ko sun ce radiyallahu anhu, ban dai ji waƙa ba ne da yake ban cika san ji tunda ba dama ba za mu yi musu ba za mu yi raddi ba. An lura ba ma waƙa za mu yi raddi ai. Amma Allah zai musu raddi da kansa. To dada wannan kenan. To wa'ina kaga su ne aka zo yanzu su yi farin ciki, maƙiyinsu ne aka tabbatar musu ba shi da wani dalili, saboda mun kuma mu ma mu gansu kuma duk mun gansu yanzu ai kuya ko. To sauran biyun ba zan faɗi su kuma abin da suka yi, bari in ƙyale su. Biyun da wa'ina duk sun sani, kuma ina da rikodin a gona da wasu wayoyin ma da aka yi da su na maganganun da suka faɗa. An lura ko kwanan nan an yi wani abu, wasu bayan Allah su je su gana da su sai an je daidai inda ake zuwa a ɗauke su a mota, sai wani ya kira da muke waya da shi, yanzu za haka za mu je magana da su sai ne kaji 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 kaji, sai muka yi wannan magana daidai da magana ana magana ne akan batun aljanin nan. To shine sai ka hadda mutum irin waɗannan abubuwa da gwagwarmayar da suka yi da wane da wane akan cewa sai ya mutu, sun juya suna neman ya za su yi da rayuwarsu. To muna cikin wannan maganar ne sai ce ga ma motar nan ta zo ta ɗauke mu. To shine ya ce ana kai su inda su gana da sai ɗin, sai yana fitowa a ciki da suka zauna gaba ɗaya sun haɗu sun yi wata magana. Suna cikin magana sai ya fito. Ina buduwa yana zama bayanin zai fara sai fara da wannan magana da suka ce la ilaha inna subhanallahi, ko yana jin abin da muke faɗa ne ya fassara masa abin da suka yi. Yana gama kuma sai ya shiga wannan magana da muka yi, ya ce ka san lokacin manzon Allah da aka yi Uhudu, wasu suka je suka yi ta tsalle an kashe annabi, wasu suka kai sunan su wajen jahiliya, wasu suke cewa sun yi nadama abin ko nadama. Shine sai mutumin ya ƙara ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da suka fito suke cewa kai kaga walittaka, magana da muke ɗin nan ita sai da ya zo yi, ya ce ina walittaka lokacin da kowa zo za a ɗauke mu ba ko muna waya ba, waya muke da wani ba Allah muna wata magana, yanzu magana ana gama wannan magana da ita sai ya ƙara a kai wace magana ce ya ce ba zan iya gaya muku ita ba yanzu. Saboda shi ɗayan yana nan. Wayannan abubuwa ayoyi ne gaba ga abin nan. To ba mu sani ba shi malam Turi ba mu san laifin da ya wasu wayanda suke a gaba da shi ko farin ciki a ce ba shi, ko duk wani abu ne da za a yi dai sai an tabbatar da cewa an shafe shi ko. Yanzu daga cikin masu murna akwai wanda a wajen muzahara Ashura ne ana ɗaga hoton malam Turi, aka ce wannan yaran ba a ƙyale su ba, kaga abin ci gaba yake. Ya ce ba zai yiwu ba sai na shafe shi, ai sai mutane su ɗauka shi ne addini, nan gaba yara su za su rinka bautarsa, ba zan ƙyale ba. La ilaha illallah. Daga hoton malam Turi ba zai ƙyale ba saboda ya ɗauka shi ne addini. An lura? To shi ma yanzu yana daga cikin manya-manyan masu gudanar da wai birthday na malam Turi. To wannan fati ne, murna ce za a yi na cewa an tabbatar musu maƙiyinsu bai nan, Kuma za su ci gaba da fito da mai ta sufiri, kuma yanzu ma ai ta fito ko? Yawwa, na an ce ko a kawo an yi rigima sai an cire, in dai baka kashe Malam Turi ba sai ka cire hoton da ƙasa. Kashewa don zu kisa ai suke, mutuwa ce suke ca. Kuma akwai wani da yake bayan waƙiya, shi ma yanzu yana cikin masu wannan tsare-tsaren birthday. Shi ma yake cewa ina wani da wani da suka auri matan 'ya'yan Malam Turi saboda neman girma, neman to yanzu gashi na ya mutu, sai mu gani kuma yadda za a yi. An aure shi saboda babba ne shi, to babu, ya mutu. Shi ma yana cikin masu murna yanzu. Kaga akwai wani kuma ɗan uwa ne yake bin sa sai an kuɗi, shi ma ya kama hannunsa ya ce ka je ka ce Malam Turi ya zo ya kwata ma, ka kira Malam Turi ya kwata maka kuɗin ka mana a hannuna. Shi ma yanzu yana cikin masu birthday. Ko baka lura ba? To in ka tsaya ka kalla tsayi idan zaka wannan ban na gaya muku ne kafin a je wajen nema. An lura? To wannan shine dalilin muka ce mu kan har mu bar duniya mun wa Allah alƙawari ba za mu ha'inci Malam Turi ba. Ba za a ha'inci Malam Turi tare da mu ba. Ba za a ha'inci Malam Zakzaky tare da mu ba. Da juyayi ma suka haɗa ai da sauƙi. To amma problem ɗin ko wajen juyayin suka zo ai sai an gane a fuskar su. Sai aka ce amina muna zikira ce ta, sai su faɗi ɗaya suna. Ka san ya mutu. Matar wani daga ciki ta taɓa zuwa tana ta yi wa wata ƙawarta kwatance wai ta zo markas. Ki zo ƙofar ka bayan gidan Isiyaka, bayan police station, ki ce a gwada miki ina ne gidan marigayi Malam Turi. Ina yanzu mu ne a gidan. An lura? In ke ce a gwada miki gidan marigayi Malam Turi, muna nan. To ita ma abin wajen da take tambayar ina ga ta samu har zargi da ina gidan marigayi Malam Turi, ce mu musamman wannan Malam Turi ba. Marigayi a me a harka? Muna da marigayi Malam Turi da ya riga ya mu fahimta harka. Goma to da sauransu da sauransu. To wannan shine saboda haka kakkaje waje tunda ka ga misali in daman sun san za su rinka yin birthday, me yana tun da su zo a rinka yi tare da su? Me yasa wancan suka dinga faɗa da ita? Suka je suka zuga bawan Allah, ba sa tausayin sa, su tasa shi a gaba da maganganu, dole sai ya ce wani abu, in ba haka ba kaza a Kano. Suka sa bawan Allah ya yi magana, ba su ƙyale ba sai ya ƙara koma, ba su ƙyale ba sai ya ƙara koma. Sai da ya magana a kai, kuma magana da tana da girman gaske a kai a yi. Kuma yanzu za ku zo ku ce a zo a yi. To yanzu tambaya, kun gaya masa ne kun karɓa ta da hannunku yanzu ba irin ta da ba ce za a yi? Ko kuma kuna so ne a zo a yi ne sai ku ƙara ce masa ai gashi nan ba su daina ba? A ƙara wata maganar.
Duk zuwan da suke don kar a yi ne kuma.
Dan ka a yi ne. Kuma yanzu ka ce wai a zo a yi, mu ma dama muna son sa. Ai ku ne sai kuke ware mu akai. To ware wanda muke ne kuka je wararen bakunan ku kuka fitar da maganar da aka san abin da ake a wajen bandan ne. Yanzu ya za ku ce da sai in aka zo aka taru aka yi bukukuwan ne aka kare ko kuma bukawo aka yi? Na san kuma ba mai bukawo a wajen. Biki ne za a yi. To a yanzu in an yi me za a je a ce da sai? Ku bakwai ta yawo tsawon shekaru 7 kuna yawo, sai kun hana, sai an daina. To kuma yanzu kun kira kun ce wa a zo a yi. To ya aka ce da sai? Ba a ba mu audiyon, an mun ji audiyon da sai ne magana akan birthday. Kuma tun da ya daga mana stop mun daga. Mun ji audiyon da sai ya magana akan stop, mu daina cewa zai dawo saboda suna firgita. To mun daina cewa zai dawo. To yanzu tambaya, wayannan abubuwan da za a yi, me za a ce da sai in abu mun yi mai birthday? Mun bijire wa maganarsa ko kuwa? To sai a taka a hankali, tunda su mutane ne da siyasa su ta yi kama da ta Muawiya in ka kalle ta. Ka aje shi yasa muka gaggawa su kansu masu gudanar da kwamati, ba mai da amfani da mu ba kuma a zagaye a je a ce ai isu kai. Amma dai yanzu ma dai mun ɗaka karɓa ne, mun ɗage gyara dai yanda dai abin ba zai zama irin na da ba. Ko kuma ya za a je a ce da sai mu wannan shine da mutanen nan suna da tsoron Allah ba su je su gaya wa su sai ƙarya ba ne. To amma ba mu da aminci da su kwata-kwata, ba mu da aminci da su, sai dai idan almajiran Imam Ali suna da aminci da Muawiya, makircin su kwabo da kwabo irin na Muawiya suke yi.
To kuma yanzu zo su ɗebe mu a zo a ƙara su je su kuma cewa da sai mun ƙi kenan. To mu dai mu ce ka a yi ba. Amma dai kam wacce magana ta sai dai mun ji sai da ya ce a yi birthday sannan za mu yi birthday. Yawwa. Duk da su wasu daga ciki an ja su an ce su sa kaza da kaza da kaza da kaza. To tambaya, shi sai shi ma ya fi son a ce, ya fi son a ce ba malam turin ne ko kuwa? Haka shi ma yake so. In muka sa shahid din shikenan ta wadatar. Da can mun haɗu mai miki faloli ne da rayuwar malam turu fa ake ka sai kuwa je kuka ce akasi ne. Akwai wani babban waliyin Allah ma da yake cewa in kun yi birthday ɗin ku ku rinka ɗora ta a sama sarahatan, komai ya fita fili kowa ya gani, saboda ka aje a yi muku ƙarya wata rana a yi wata magana ta baku mamaki. A shekara 3 da faɗin wannan magana, wallahi wannan babban waliyin Allah ya ce in kun yi birthday ku ku rinka sakin komai a fili kowa ya gani. In ba haka ba, in kuna ɓoye ko ku taskace ku ajiye a wani rumbun tarihi, za a iya zagaya a yi muku ƙarya. In aka yi wata magana za ku sha mamaki. Wallahi sai ga shekara 3 da magana sai ga ta fito muka ce sadaka Allah wal aliyil azimi. To tunda akwai wayannan mai wadaran bai kamata a ce mu kuma sake ba a ci zallatu lagul yadul mu'mini ko fi hufratun wahida marrataini, ko la yadul mu'minu marrataini fi hufra wahida, ba a ci da mu'mini so biyu a rami ɗaya. To wannan ne yasa biki ne za a yi na murna ganin bayan maƙiyi ta tabbata. Yanzu komai su ne da wuƙa da nama. Kuma kun lura da aikin da ake a yanzu, ku duba fa jama'a, mutanen ba sun yi cancel din Harisa kacokaf kacokaf. Yanzu ka ƙirga adadin Harisa da suke jihar Kano, an kore su yanzu daga harka.
Gaskiya ne.
A wajen tattaki an ce musu ba sai sun ɗaga bana ba. Ko?
Na'am.
A yin kuka sa bana sai a ɗauka ku ne a gaba. Wasu ma iya nan za su rinka ɗauka su rinka nuna. Suka cire bana. Aka ce ku sauke tuta, ba buƙatar ku ɗaga tuta. Ba ma buƙatar ku ɗaga mana tuta. To nan ne sai suka ce a mun bi wancan, amma wannan in muka bi nan gaba ƙila ku ce kuma kun hana mana zuwa da kaya iri ɗaya. Ƙila nan gaba ku ce kun hana mana zuwa wajen program da kaya iri ɗaya. Diresin na Farisanci. An lura? In haka haka an yi me?
A rusa.
An rusa Harisa. To kuma ma yanzu a aikace tunda ba abin da suke.
Eh, haka ne.
Ba wani abu da za a ce. To kuma wannan al'amarin anya kabari fa muke ba mu taka a hankali ba, kafa a kai mu wani rami a zuba mu ba. To wannan shine gaskiya, saboda na san kila mutane su ta mamaki a ce birthday kaza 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 da sauransu. Ko? To wannan shine, mu ba a tabbatar mana cewa sai ne ya ce a yi birthday ba. Amma muna tabbatin cewa su sai sun yi magana a kanta. Ko? Kuma mun ɗauki mataki mun bi wannan magana da sai suka yi. To wannan da aka yi ba mu ji audio da sai ya ce a ci gaba da yi ba. Yawwa, to saboda haka mu wannan shine matsayin mu dangane da abin da ya shafi wannan abubuwan da yake gudana. Ba za a ci amanar malam Turu da mu yayi mana. Za mu yi farin ciki da ya bar duniya. Me yayi mana? In wani ya isa ya rantsa ya ce ba farin ciki suke ba. In wani ya isa, lokacin da aka yi magana mafaƙudai na farko, ai ba mafaƙudai ba, magana award. Akwai wanda yara ya tara ya ce ma ga ɗan iskan da zai ƙara zuwa kuma ya ce mana malam Turu yana nan in ba mu ci kaza kaza ba. Wai malami ne kuma da sun kime min gemu haɓa sai yake faɗin wannan magana.
Tashin haɓa.
Ka gani ko? To saboda haka wannan al'amari yana da girman gaske. Wannan mu shine yasa muna gefe. Yawwa, Allah ya mana gafara gaba ɗaya. Ko? Yau ba za mu yi shiga wannan rurrumin ba. To wannan naɗa kenan. To ce fa Bashir ibadi. Kai wa bayina bishara, ai ibadi, bayina hum alladhina yastami'una alqawla, su ne wanda suke jin magana fa yattabi'una ahsanahu, su bi ahsan na magana. An lura? Mun ji magana sai mun buwar da tafi girma. Mun tsaya mun an daga mana stop. In dai al'amarin malam Turi ne, ku sha kurumin ku. Mun daina muku maganar malam Turi, dama shine ba kwaso. Akwai wanda ya ce shi duk duniya bai da tashin hankali irin ya ji an ambaci malam Turi a rayuwarsa. Ba abin da yake damunsa, ba ta masa da ya ji an ambaci malam Turi. Yanzu fa shine babba wajen taron wai birthday na malam Turi. To ambata sa za a yi, in ma za a ambace shi da wani abu za a ambace shi na daban. An lura? Kuma yana jin su da abin da ake ana ji da ba nan ba nan ba, wai ba zan faɗa ba.
An daga mana stop. To ya ce ahsan shine farilla. Mu magana sai yanzu ita ce farilla a wajen mu da nafila. Ahsan ita ce magana sai, to mun bi magana sai da kai. Ita ce mafita, kuma za mu gane hikimar da ta sa aka ce haka. A gani ko yanzu ma wanda yake kallon Malam Tura halakake dan wuta, ina laifi? Gashi yanzu yayi waƙa ya ce masa dan aljanna, yayi shahada, wasu suna masa bakin ciki. Su waye masu bakin ciki? Na a'a, ana masa bakin ciki yayi shahada. Waye ce shi ba shahidi ba ne? Shine ya rubuta waƙa ya riƙe jira sai da ya fito yayi a gaban sa. To yanzu sai yana magana sai ga ya ce shahidi Malam Turi. Ban ji ba, kan ba zan iya da na ji dan rera ta, to ban ji ba. To ka gani ai an samu ci gaba. To shine idan mu gane cewa ba fa mun zo zama ba ne nan duniya. An lura kuma kamar yadda na faɗa a baya, batun masu farin ciki babu shakturi ko ba mutuwa ba ce? Waye ya zo da wama a duniya? Ba a farin cikin mutuwa. In iko ne mutum yake ji da shi ko bal alhalin Malam Turu ba sarki ba ne, kuma ba sarauta yake nema ba. Ba sarki ba ne, ba sarauta yake nema ba. Shi dai sarki ne na biyayya wajen Malam Zakzaki. Sarkin soyayya Malam Zakzaki ne. Tun yana yaro ake zarginsa da bautan Malam Zakzaki. Shi bai jin magana kowa sai ta Malam Zakzaki. Ko baka lura ba? To kaga sarki ne in ma sarauta ce. Sarauta sarki ne shi wajen hidimtawa bayan Allah. Sarki ne wajen hidimtawa Malam Zakzaki. Na san an taɓa ba mu labari wata tafiya da sai suka yi, a suka dawo suka sauka a Lagos, sai ya zamo aka riƙe musu kayansu aka hana su. Suna zuwa gida, waya ya kira ce ka bara tura, kaga mutanen nan mun san me yasa ba su riƙe mana kaya a Lagos, ba mu san ko akwai wata hanya da za a bi. Yana kashe waya ya fito ya tafi iyafar, ya hau jirgi. Ya hau jirgi.
Musa.
Da shi aka yi sallah asuba a gida a falo, kuma ya zo da kayan.
Sai ka.
Na Muhammad.
Muhammad.
Wannan ba shine Malam Turfa. Abin da yake ya sai da ya faɗi magana an gama. A gani ko? Wata rana ba ni mantawa. Kamar wani abubuwan da yake faruwa, wata rana muka haɗu da shi. Ice mutanen nan baka sallama masa ba, ka ganin zaka cutu da abin da za su yi ma? Na ce masa insha Allah. Ya ce to Allah ya taimaka. Mutanen nan baka sallama musu ba, ba ka ganin zaka cutu da abin da suke ma? Na ce masa insha Allah. Ya ce to Allah ya taimaka. An lura? Akwai matsala fa in baka sallama musu ba. Ka gani ko? To wani Allah akalla kenan. Ga abubuwa barjak. Dan wani ya fito yana ma bayani, Malam Turi yayi kaza, Malam Turi yayi kaza a fada'il nasa da sauransu, da abin da ya shafi kan danginsa da ƴan uwansu na jini. A Kaduna da ake rudin an tara hanyar sojoji. Yayan Malam Turi abin da ya gaya ƴan ofis ɗinsu cewa yanzu ya ce wannan batun da ake na batun tara hanya ƙarya ne. Ya ce yanzu tambaya a tambaye ku, suka ce yanzu kamar ustaz a ce gashi na ya tara wani mutum ya hana shi ya wuce, zai ina ba zai yi ba. To ya ce duk fa irinsu ne, wanda ya mata tarbiyya shi yake tarbiyya wa'annan ɗin. In ba haka wani ya fito ya yi wani abu, to ba daga su ba ne ba.